In ina muku maganar Wahabiya, wallahi kamar abu ne a tafin hannuna nake gaya muku. Saboda duk ƙasashen Turawan nan ɗaya ne inda ban je ba. Ƙasashen Larabawa nan duk na je, na kuma karanta siyasar duniya ba ta wasa ba. Gashi ba wata ƙasa a duniya a Chat GTP wadda Wahabiyya har Google wadda Wahabiyya ta taɓa kai musulunci, babu. Shi yasa suke tare da Isra'ila, shi yasa Isra'ila take son su. Amma wane ne ya sabunta musulunci ya kwato Kustantiniya? A Shehu Muhammadu Fatihu shine ya kwato Turkiya daga hannun Kiristoci. Bayan sai na Abu Ayyub al-Ansari ya buɗe, daga baya sai ta koma hannun Kiristoci. Wa ya kwato ta? A Shehu Muhammadu Fatihu, shekara 900 kenan. Wane ne ya kwato wannan ƙasar Murtaniya da Senegal daga hannun Turawan Faransa? Shehu Ahmad Bamba. Wane ne ya kwato Sudan daga Turawan Faransa? Shine Shehu wannan, ya sunansa, Batijjane ne, Mahadi, Shehu Mahadi shine al-Imam Mahadi, Batijjane ne, shine ya kwato Sudan daga hannun Turawan Faransa. Wane ne ya kwato Najeriya? Shehu Usman Dan Fodiyo, dan wata ɗariƙa ne? Ɗan Ƙadiriya ne. Wane ne ya kwato wannan ƙasar ta wannan da kuke faɗa, Libya? Shehu Sunusi shine shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Sunusiya. Tunis da Libya shine shugabansu. Duk inda ga an fafata da maƙiyan Allah, wallahi sufaye ne. Kuma ko kai ne hasidin iza da wannan tarihin, baka yi saka canja shi ba. Su kuma Wahabiyawa aikin su sai sufaye sun gama wahala sun kafa addini a gun, sai zo su ce to ba haka ake su suka tsara musu, sai a zo a rungutsin ne a ruguntsime da rigima. Maimakon sun cinye Najeriya su tunanin yaushe za su cinyo Togo, shi kenan sai ku tsaya rigima a junanku. Togo kuma ana can ana shan giya, kwatakwale suna ta arnanci, ga kuma Kwatano a kusa da ita ana so ita ma a ciyo ta. Rigimar da aka bakku da ita ta cikin gida ta hana ku kataɓus